Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 59 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Tun lokacin da Hajja take ma Anisa ihu Abu Turab ya farka, don har tsakiyar kansa da ke masa ciwo sosai yake jin surutun Hajja. Amma ya ƙi buɗe ido ko nuna ya tashi, jin muryar umminsa yanzu ya sa shi buɗe idonsa ya miƙe zaune. Hajja ta ce alhamdulillah, sannu Aliyu. Ya jikin yanzu? Amma an ce dai ba surutunsu ya tashe ka ba, duk su fita kawai, dan an ce a bari ka huta. Ya girgiza mata kai kawai ya kalli Ummi a hankali ya ce ina wuni. Ummi ta ce lafiya lau, ya kake jin jikin? Ya ce alhamdulillah. Anisa dai na tsaye ko sai kallonsa take tana tsoron zuwa kusa da shi ya ja ta kore ta. Kallonta ya ai suna haɗa ido, ba ta san lokacin da ta nufe shi da sauri ba ta ce ya jikin naka? Hajja ta dinga mata wani kallo daga sama har ƙasa tana yamutsa fuska. Umma ta nufi gun abincin da Ummi ta kawo, ta ɗau plate ta shiga zuba masa har ta gama. Hajja ta amshi ta kai masa ta ce ka daure ka ci ko kaɗan ne ka ji Aliyu. Ya dinga kallon farar shinkafar kafin ya ce ba shi nake so ba. Hajja ta ce me kake so? Aliyu faɗa min ko menene shi ka ji? Ya dan yi shiru Hajja ta shiga lallaɓa shi ta ce daure ka faɗa ko me shi ka ji Aliyu. Ya ce awara zan ci. Daga sama har ƙasa Umma take kallon shi. Anisa ta ce to baby bari in koma gida yanzu in yi. Na san ba zai ɗau lokaci ba. Da sauri Hajja ta kalle ta ta ce ba fa indomi ya ce zai ci ba na nisa. Awara ya ce. Umma ta ce zan kira can gida a soya yanzu a kawo. Muna da shi a firiza dama. Hajja ta ce yau wato maza kira su ko Jidda ce sai a sa ta yi tunda na ga ta iya duk abin gargajiyan nan. Dubi dambun da ta yi ranar nan mai shegen daɗi. Sannan uwa uba tsafta, a tsaftace za ta yi masa ta kawo tunda shi sarkin son tsafta ne. Anisa da lokacin gaba ɗaya mood ɗinta ya canja ta haɗe rai ta ce ni ma ina da shi a firiza ɗin kuma cikin minti kaɗan zan yi in kawo. Hajja ta kalli Umma ta ce yi min maza kira min Jidda. Umma ta shiga dialing lambar Maimun tana ɗaga ta ce ba Jidda wayar. Maimun na ba da wa Jidda. Umma ta ce kina ji na Jidda? Ta ce eh ina ji Umma. Umma ta ce ku soya awara yanzu ku yi miya za ku kawo asibiti, zan kira direba ya je ya ɗauko ku. Jidda ta ce to Umma. Umma ta katse wayar Hajja ta ce Allah ya miki albarka Ramla, yanda kika tsaya kan Aliyu kamar ɗan da kika haifa Allah ya tsaya maka ya tsaya miki kima haka, uwarsa kuma Allah ya shirye ta. Ummi ta miƙe ta ce to Allah ya ƙara lafiya zan da anjima. Hajja ta ce je ki tunda dai ga mu, idan da kara ma bai kamata ki biyo mu rigigi rigigi ba har zuwa asibiti. Sai ka ce ba ɗanki na fara ba, ai kara ma wani abu ne, duk sai na ji kunya da na ganki wallahi. Ummi dai bata ce komai ba ta nufi ƙofa ta fita. Ramla ta bi bayanta don Ahmad na jiranta tun ɗazu a waje. Umma dai ta taɓa baki tana girgiza kai tana jinjina lamarin Hajja. Anisa kam abin duniya ya ishe ta. Gashi har ga Allah bata iya auren ba, to ko dai ta koma gida ta yi oda kawai yanzu yanzu. Kallon agogon da ke nuna 6 saura ta sai kuma ta nufi ƙofa ta fice daga ward ɗin. Bayan ta sauka downstairs ta shiga kiran Chef Salma, tana ɗagawa ta ce Salma don Allah ina zan samu awara yanzu a nan na yi oda. Ko gida Anisa bata koma ba bayan ta amshi awara a bakin hanya ta hau a daidaita ta koma asibitin. Tana isa bayan ta sauka tana ƙoƙarin ba mai adaidaitan kuɗi sai ga Jidda tare da Maimun, direba ya ajiye su sun sauka a motar. Hijab har ƙasa ne a jikin Jidda.
Anisa na ganin ta bata jira amsar canjin ta ba ta shige gate ɗin asibitin kamar ana tunkuɗa ta. Maimun ta kalli Jidda da sauri ta riƙe haɓa ta ce, saurin me waccan matar kuma take da ganin mu, ko dai bata yi ba ko dai baccin ne ta fara kasa tun yanzu. Jidda dai bata ce komai ba suka shiga gate ɗin asibitin tare. Suna kallon Anisa na ta zabga uban sauri. Maimun bata san lokacin da ta ƙyalƙyale da dariya ba tana tafa hannu ta ce, ke wallahi kamar tsoron mu take. Saurin da take fa ɗaya ke da guduwa. Anisa na shiga ward ɗin bata bi ta kan kowa ba tana kallon Aliyu da ke kwance ta nufe shi da sauri ta ce, "Baby, gashi na har na yi." Tana faɗin haka ta nufi gun basket ɗin da Ummi ta kawo ta duka ta ɗau plate da sauri ta kare tun da kar su gani su ga tambarin inda ta yi oda ɗin auren ta juye shi a plate har da katon fat na naman kaza ta sa spoon, sannan ta miƙe tana murmushi za ta nufi gadon da Abu Turab yake. Hajja ta yi saurin miƙewa ta dakatar da ita ta ce, "A'a na nisa, ba zancen baby ga har na yi ba ne ba. Ba ni in ga irin awarar, wa zai ci abin da zai cuce shi?" Anti da shigowarta kenan kafin Anisa ita ma ta da ɗan kular farfesunta ta dinga rara Hajja kamar ta shaƙe ta. Daidai nan Jidda suka shigo ward ɗin da Maimun. Kallonta Abu Turab ya dinga yi ba tare da ƙiftawa ba. Ita ko tunda suka haɗa ido sau ɗaya ta sunkuyar da kanta ta ƙarasa gun Hajja ta durƙusa ta gaishe ta. Hajja ta ce, "Tashi tashi maza, zuba masa ya ci, tun ɗazu yake jira." Jidda ta gaida Umma sannan anti da ta ƙi amsawa, bayan nan ta miƙe daga sama har ƙasa. Anisa bata da ke riƙe da filet ɗin awarar take kallon Jidda, haka nan kawai ta ji gabanta na bugawa. Jidda ta ɗau filet ɗin da suka zo da shi ta buɗe wuma ɗin awara. Anisa na ganin haka ta ƙarasa gadon da Abu Turab yake tana miƙa masa awarar, fuskar nan nata a tamke ta ce, "Gashi nan na maka awara baby, ka ci yanzu." Ya amshi filet ɗin ya ajiye gefensa ya ce, "Na gode." Hajja ta buɗe hannu ta ce, "Atu dai." Miƙewa Jidda ta yi tana miƙa ma Hajja awarar da ta zuba. Hajja ta ce, "Ya kike abu sanyi-sanyi kamar kina shakkar wani? Ki tafi kanki tsaye ki miƙa masa awarar, tun ɗazu yake ta jira wallahi. Ko ke baki ga ya gantalar da wanda ta miƙa masa a gefe ba, tunda ya san me zai ci ma kansa. Atu, wa zai ci gaibu? Maza ƙarasa ki bashi, ai shi yasa ake son duk rintsi ka zamo mai tsafta. Maimun, fita ki amso mana ruwan roba mai sanyi, na ga waɗannan duk ba sanyi." Maimun bata so ba amma haka ta ɗau kuɗi da sauri ta fita ta je siyan ruwan. Umma dai sai kallon ikon Allah take a cikin ward ɗin nan yau. Anti kuwa lokaci ɗaya ta ji zufa ya keto mata daga inda take tsaye. A hankali Jidda ta ɗaga kai ta kalla Abu Turab suka haɗa ido saboda abin ta kawai yake da kallo. Kawai ta sauke idonta ta nufe shi ta tsaya kusa da side ɗin Anisa ke tsaye ta kafe ta da ido, zuciyarta na ci gaba da bugawa babu sassauci. Jidda ta yi ƙasa da murya tana miƙa masa auren ta ce, "Ya jikin?" Sai ya ji wani iri, kallon cikin idonta kawai yake, wanda hakan ya sa ta ji ba ta jin daɗi, ta sauke idonta da sauri ta ce, "Ya isa haka." Ba su ankara ba sai gani suka yi Anisa ta kai hannu ta kwaɓar da filet ɗin hannun Jidda da ƙarfi har sai da auren ya kife gaba ɗayansa a ƙasa. Jidda ta ja da baya da sauri tana kallon Anisa gabanta na faɗuwa. Tsalle Hajja ta yi ta miƙe tana rabka uban salati ta ƙanƙance ido. Abu Turab ya mata wani tsawa bayan ya fusge drip ɗin hannunsa ya ce, "Mahaukaciya ce ke Anisa, ba ki da hankali?" Cikin ɗaga murya Anisa ta ce, "Eh, ba ni da hankali Aliyu. A gabana wata banza 'yar talaka za ta wani kawo maka abinci ka ci bayan ni na kawo maka ita, ita asuwa. Ko uban me ka haɗa da ita da za ta wani zubo maka abinci ta taho sumi-sumi kamar munafuka tana kallon ka, kallon cikin ido tana miƙa maka awara? Ba ta jin tsoron matarka na kusa da kai?"
Ai tuni anti ta nufi Anisa tana ƙoƙarin jan ta su fice daga ward ɗin tana tattirjewa, lokaci ɗaya kuma tana ƙunduma ma Jidda wasu mugayen zagi jikinta na rawa. Hajja ta ƙarasa kusa da su bakinta alaikum ta ɗau filet ɗin awaran Anisa da ke gefen Abu Turab ta kifa mata shi a kai cikin ɗaga murya ta ce, "Zo ki fita shegiya uwar ƙazamai, ita Jiddar kike tambaya haɗinta da Aliyu, to yanzu kuwa za ki ji haɗinta da shi don ubanki. Yadda kike matarsa ta sunna ita ma matarsa ce halak malak, babu ɗan ƙwal uban da ya isa ya canja hakan. Ko ke baki da labarin ya koma ya sake auren abarsa, bai yi shawara da kowane shege ba." Sai da Anisa ta dafa bango jin abin da Hajja ke cewa tana kallon Hajjar, ga jikinta duk a wurin tun daga saman kanta har ƙafarta. Ita kanta Jidda jingina ta yi da bango ta ɗaya side ɗin tana kallon Hajja babu ko ƙiftawa jin abin da take faɗi, sai kuma ta juya ta kalli Umma. Anisa ta nufi Abu Turab da sauri hankali tashe bakinta na rawa ta ce, "Me take magana a kai Aliyu? Me take cewa ban fahimta ba?" Jin ya ƙi bata amsa kuma ya ƙi kallon ta, ta nufi anti ta riƙo hijabinta kamar mahaukaciya ta ce, "Anti, da gaske ne abin da matar can take faɗi? Da gaske ne?" Hajja ta ce, "Uwarki ce matar can ni, uwarki ce matar can ba ni ba. Tsoronki nake ji da zan ki faɗa miki gaskiya idan kowa ya ƙi. Ashe kwalo-kwalo ake ta miki ba a sanar miki ba dama. To Jidda dai matar Aliyu ce, yau ni dai na faɗa miki kai na tsaye, kuma duk mun yi farin ciki da wannan abin arzikin. Ai kowa na son nasa ya auri mai tsafta." Kamar daga sama suka ga Anisa ta yi kan Jidda da ta yi still a jikin bangon da take ita ma tana jin zancen Hajja kamar mafarki. Kafin Jidda ta kauce tuni Anisa ta cafko ta ta haɗe ta da bango ta shaƙo ta iyakar ƙarfinta. Abu Turab ya sauka saman gadon da yake yi kansu da sauri, amma Umma ta riga shi yin kan nasu tana salati tana ƙoƙarin fizge Anisa da ta kanainaye Jidda kamar macijiya tana kai mata duka ko ta ina. Hajja ta fasa wani ihu da ƙarfi ta fice a ward ɗin a ruɗe cikin ɗaga murya ta dinga cewa, "Likitoci kuna ina? Ku kawo ɗauki, nas nas ku taho ku kawo ɗauki, marasa lafiya kuna ina? Ku kawo ɗauki, an bar mahaukaciya ta shigo mana ɗaki, ba mu san daga gidan uban wa ta zo ba, wayyo za ta kashe mana ita, ku kawo ɗauki." Da yake da zuciya Anisa ta riƙe Jidda duk ƙarfin Abu Turab ya kasa ƙwacewa. Jidda ya kasa ƙwace Jidda daga riƙon da ta mata. Hakan ya sa shi shi ma ya shaƙe ta da ƙarfi amma ina ta cika. Jidda kam da Umma sai salati take tana kai ma Anisa duka ita ma, amma ko ɗar ba ta yi ba. Sai cewa take, "Wallahi sai na kashe ta, ni ma a kashe ni, wallahi sai na kashe ta. Allah sai na kashe ta," abin da Jidda ke faɗa kenan. Anti ta ƙi ko motsa daga inda take tana ta kallon su. Daidai nan Maimun ta shigo ward ɗin tare da likitoci da nurses. Wani ihu Maimun tai tana bin ɗakin da kallo ta tafi da gudu ta ɗau cokalin ɗiban miya ta nufi Anisa. Wata nas na ƙoƙarin riƙe ta har sai da ta samu ta ƙwala mata da ƙarfinta sau uku. Hakan ne ya sa Anisa ta sassauta riƙon da ta ma Jidda saboda jiri da ya fara ɗibanta. Abu Turab ya tura ta baya da ƙarfi ba tare da ya damu inda za ta faɗi ba. Ya saurin riƙo Jidda da ta sulale a ƙasa. Ya ɗauke ta ya kwantar saman gadon. Gaba ɗaya likitocin sun kasa magana a ward ɗin saboda kallo suke kamar fim ne ake yi. Wani likita ne kan Jidda da sauri yana duba ta ko ya duba ta ya ga ko tana nan lafiya. Sauran kuma suka rufa masa baya. Nurses ɗin kuma suka dinga jan Anisa da ta miƙe tsaye bayan ta faɗi tana neman komawa kan Jidda don banda ƙundume-ƙundumen zagi babu abin da take. Har dai suka fitar da ita a ward ɗin tana cewa su ƙyale ta ta kashe ta.
Abu Turab gaba ɗaya ya gama rikicewa ya kuma ƙi barin kan Jidda duk da umarnin da likitocin suke bashi. Banda kuka babu abin da Jidda take, tana jin ko'ina na jikinta yana mata ciwo. Hajja ba ta tsaya iya kiran likitoci da nurses ba, har masu gadi duk ta je ta kirawo da masu wucewa. Ta dinga ihu bayan ta ga an fito da Anisa harabar asibitin tana cewa, "Ku fita da ita can bakin titi, ta bar nan, ta bar nan wajen. Ku fita da ita, mahaukaciya ce, babu dawanau ne a Kaduna. A taimake mu a miƙa ta can." Saboda yanda Hajja ta dage sai da aka fitar da Anisa wajen gate ɗin asibitin. Hajja ta nemi kujera ta zauna ta rushe da kuka tana cewa, Yanzu za a yi saki da wajewa, ai ba sakin shirme da Usman ke son a yi da farko ba." Tuni Umma ta kira Ahmad ya taho ya fitar da su daga asibitin. Bayan ta katse wayar tana wuci ta ce, "Wallahi sai ta san ta taɓa Jidda, wallahi kuwa sai ta yi nadama." Hajja ta gaji da kuka a waje ta dawo ward ɗin bayan ta tabbatar da an fitar da Anisa. Ta kuma rushewa da kuka tana kallon Umma ta ce, "Ashe dama 'yar daba Aliyu ya aura, duk ba mu sani ba muke ta zaune da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ta doki banza ba. Wallahi sai na shiga duk inda zan shiga an bi ma Jidda haƙƙinta daga Kaduna har Masar. Zan nuna mata na fi ta dabanci. Ni da na yi dabanci ma a Masar." Abu Turab dai yana tsaye kan Jidda da ke zaune saman gado. Likitoci sun ba ta pain reliever ta sha, duk sun fita. Ya ma kasa kallon su Umma ya kuma rasa abin da zai ce a ward ɗin. Ita dai Jidda lokaci-lokaci take share hawayen da ke zubo mata, ga kanta da ke mata ciwo sosai har lokacin kuma gabanta bai daina faɗuwa ba. Abu Turab ya rasa ta yadda zai lallashe ta saboda Umma da ke ward ɗin. Anti dama tun da aka fitar da Anisa ita ma ta fice sumsum. Maimun da ke ta zaga ward ɗin tana takaicin me yasa sai da aka aike ta hakan ya faru. Wani kwafa ta ce, "Ai wallahi bashi ta ci, kuma idan ban rama ma Jidda wannan abin da ta mata ba a ce ba ni ba ce." Umma da ke ta tafasa ta ciki sai jiran Ahmad take yi kawai. Yana zuwa kuwa bata ko tsaya ta saurari kowa ba ta kama Jidda suka nufi ƙofa. Abu Turab ya bi su da kallo har suka fita. Ahmad da ke tsaye a ward ɗin bayan fitar Umma gaba ɗaya kasa magana sai kallon Abu Turab yake, sai kuma ya juya ya bi bayan su Umma. Magunguna Umma ta sa ya siya ma Jidda a famasi har da drip da zai ƙara mata. Suna komawa gida bayan ta sa ya saka ma Jidda drip ɗin ta kuma sha magani ta kwanta, ta miƙe a ɗakin ta saka hijabin ta kamar wata boss ta ce, "Kai ni station, Ahmad." Ahmad ya dinga kallon ta ganin har ta nufi ƙofa ya bi bayan ta ya kasa da murya ya ce, "Umma, dan Allah ki kwantar da hankalinki, wannan family issue ne. Albarkacin Abu Turab da su Ummi kada ki kai ta police station. Hakan ba zai ba ta ma'ana ba." Umma ta juya a fusace ta kunduma masa wani zagi ta ce, "A gidan uban wa wannan ya zama family issue? Uban mai Jiddan ta haɗa da ita da zai zama family issue? Wato ta doki banza kenan kake nufi ko me? To bari ka ji, ko Alhaji Usman bai isa ya hana ni kai matsiyaciyar yarinyar nan police station ba yau, wallahi sai na kulle ta." Jidda dai sai kallon Umma take da kwancen da take. Ahmad ya ce, "No Umma, dan Allah ki saurare ni." Ficewa Umma ta daga ɗakin kamar za ta tashi sama, Ahmad ya bi bayanta da sauri, amma Umma bata saurare shi ko na sakan ɗaya ba ta kama hanyar police station ita kaɗai, ta kuma yi warning ɗinsa kar ma ya bi ta. A dan dole Abu Turab ya sa aka sallame su daga asibitin. Ya tilasta likita ya kira Ahmad ya yi driving ɗinsu gaba ɗaya zuwa gida. Hajjar suka isa gida bakinta bai yi shiru ba, ba irin la'antar Anisa da bata yi ba. Tana shiga falon ta fara kwala ma Abba kira kamar za ta tsaga gidan. Ummi da ke kicin ta fito da sauri ta ce, "Ai bai da ba ja, Hajja ta ce ai duk gidan uban da ya je zai dawo ya same ni yanzu yanzun nan kuwa. Ba shi dai babban burinsa a yi saki ba, to ya dawo ya dawo ya sa a yi wannan da wajewa. Don wallahi ni dai idan Aliyu bai saki yarinyar nan ba zan iya mutuwa. Ummi da gabanta ya dinga faɗuwa don a tunaninta Jidda Hajja ke faɗi ta shiru tana kallon Hajja. Hajja ta ce wallahi Hauwa da ƙyar likitoci da na suka ƙwace ta a hannunta, tana can duk ta mata jina-jina an kai ta wani asibitin, sai kuma ta rushe da kuka. Ummi ta ce me ke faruwa ne Hajja? Hajja ta ce me Ali Hajja ta ce matar Aliyu ce ta saka Jidda a hammata ta dinga duka kamar an aiko ta daga wai Ramla ta sa ta yi ma Aliyun awara tunda ta iya ta kawo mata asibiti. Ni dai can ƙofar gida na fita na samo mana agajin gaggawa aka zo aka fitar da ita daga asibitin an yi dawanan Kaduna da ita. Abu Turab ya wuce ɗakinsa kawai Ummi ta dinga salati ta ce ina Jidda yanzu Hajja? Hajja ta ce Ramla ta ɗauke ta ta kai wani asibitin. Baki ganta ba abun ba a cewa komai duk ta ji mata rauni ta ko'ina. Sosai hankalin Ummi ya tashi ta koma falonta da sauri ta ɗau waya ta shiga kiran Umma har ya katse ba ta ɗauka ba. Ahmad ya ma rasa bakin cewa komai a falon. Hajja ta ce ina jin saki kala biyu ma za a yi a gidan nan yau. Wato Hafsa Allah ya tsine mata albarka. Tana tsaye duk aka gama wannan tashin hankalin ba ta yi yunƙurin yin komai ba. Wannan ne kuma ya tabbatar min da cewa da haɗin bakinta Anisa ta zo ta yi abin da ta yi. Ai ita ta fara shigowa ɗakin asibitin da minti 5 sai ga Anisa. To duk zan nuna musu ni 'yar banza ce. Zan kuma nuna musu ni na haifi uban Aliyu sannan shi kuma ya haifi Aliyun. Ummi ta fito riƙe da makullin mota ta ce bari zan je can gidan Hajja. Hajja ta ce wane gida bayan na ce miki a asibiti aka kwantar da su? Mu kanmu ba mu san asibitin ba. Yanzu mijinki za ki kira min duk gidan uban da yake ya dawo yanzu yanzun nan. Ummi ta shiru tana kallon Hajja. Sai kuma ta koma falonta kawai. Bin bayan ta Ahmad ya kulle ƙofar ya ce Ummi please kira Umma ta tafi police station. Na yi ƙoƙarin tsaida ita amma ta ƙi saurara na. Wannan family issue ne bai kamata a kai station ba. Ummi ta ce police station kuma? Na kira ta ba ta ɗauka ba. Ahmad ya nemi waje ya zauna ya ce ki kira ki ƙara kira Ummi ba na son hakan ya faru. Su Abba ba za su ji daɗi ba. Ummi ta shiga kiran Umma har ya katse still ba ta ɗauka ba. Ummi ta zauna ita ma cike da damuwa ta ce to wai ya aka yi wannan abun babu kowa wajen ne har aka bari Anisa ta doki Jidda? Ahmad ya ce ni ba na nan na bar wajen Umma ce ta kira ni bayan abin ya faru. Ummi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana lafiya.